Alhamdulillah, Allah ya kawo mu kan darasin da za muke yi na littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna a yau ranar 24 ga watan 8 shekara 1423. Wannan shine uku wanda ya zo daidai da ranar 29, sadiqun lahu auhamun, 29 ga watan 10 shekara 2002 a watan Turawa. Za mu tashi akan darasi na tara ko? Darasi na muta'akkid? Eh, wannan kam ka samu. Thiqatun. Darasi na takwas ko? Mene yaƙin? Tayyib. Za mu tashi akan babi na 25, al-azkaru ba'da salami min as-salati. Al-azkar, ambaton Allah da za a yi ba'da salami min as-salati, bayan an yi sallama daga sallah. Ya kamata musulmi ya ba da muhimmanci ga zikiri da ake yi bayan sallah, domin akwai fa'idoji a ciki. A nan addu'o'in ne a dunkule suke, amma kowace addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalanta da kuma ladan da mutum yake yi. Ko da a cikin sallah ne, duk abin da yake haɗe da ambaton Allah, to wallahi ba ƙaramar fa'ida ce a ciki ba ga mutumin da ya sani ko kuma yana bincike don ya sani. Abokin gaban mu ba yadda za mu yi mu nasara akan shi ta wajen zikirin Allah, shine shaidan. In kana zikiri za ka yi nasara akan shi. Muna karanta a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana tahiya yana motsa yatsansa na nuni, a hadisin da ke cikin Bukhari ya ce hiya ashaddu ala shaytan min alhadid. Motsin yatsa da kake yi, motsar da yatsanka ya fi tsanani a wajen shaidan fiye da bugun da za a yi mishi da ƙarfe. Ya fi a yi duka da ƙarfe wannan motsar da yatsan. To sai yau Allah ya sa wani dan uwa ya ƙara min sani akan wannan hadisin. Yace ai irin waɗanda suke ruqya ɗin nan ga waɗanda suke da mas min aljin, ya ce ai aljanu ana musu bulala da tahiya. Nace ya ake musu bulala da tahiya? Yace idan aljani ya bayyana a jikin mutum, ka ɗaura hannunka na dama akan cinyarsa ta dama, ka dinga motsar da yatsanka kana karanta tahiya, sai ya ta ihu kana mishi duka. Kaga wannan ga hadisi ga kuma zahiri wanda aka gani. Saboda haka duk wanda yake bayya ambatan Allah bayan sallah gaskiya yayi asara, kuma kullum zai dinga fama da wahalhalu daga abokin gabansa. Eh, cinyar mara lafiya zaka daura cinyarsa ta dama. A hannunka. Eh.
Shi da sama da ƙasa akar makalla suke haka ɗin da kada haka haka wani.
Shi dai motsar da yatsa, yatsa kuma ta nuni. Kana nufin haka ko haka? Haka ɗin shine aula, sai da hannun haka shine aula, don ya yi muwafaka da zahirin nassin hadisi. To addu'ar mu ta farko, idan mutum ya yi sallama daga sallah zai ce astaghfirullah thalathan, sau uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan hadisin Thauban ne rawaito radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaghfir thalathan, kai istighfari sau uku. To al-Imam al-Auza'i shine wanda ya rawaito hadisin, ya ce wani irin istighfari zan yi? Shine ya ce kace astaghfirullah. To kai istighfari sau uku. Mecece hikimar kai istighfari sau uku? Shine a lokacin da kake cikin sallah wasu abubuwa sun shiga sallarka na tawaya, wani dogon tunani da kake yi, wani rashin cika wani abu, sai kai istighfari ga Allah, sai Allah ya fahimka wani abin da ya kasance. Sannan ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram.
Allahumma ya Allah, anta salamu, kai ne aminci. Sunansa ne assalam. Wa minka salam, kuma aminci yana zuwa ga bayinka ne daga gare ka. Shi yasa lokacin da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud assalamu ala Allah min ibadihi, assalamu ala Jibril wa Mika'il. Aminci zuwa ga Allah daga bayinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqulu assalamu ala Allah fa inna Allah huwa salam. Kada ku je aminci zuwa ga Allah domin Allah shine aminci. Saboda haka anta salam, ya Allah kai ne aminci, wa minka salam, kuma aminci daga gare ka ne ke zuwa ga bayi. Tabarakta, albarkatunka sun yawaita ya Allah, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin ɗaukaka, wal ikrami da karamci. Wannan kenan kai addu'a ɗaya, astaghfirullah sa uku da Allahumma anta salam. Sai kuma me zaka yi? Hadisi Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin mu na farko shine daga riwaya ta Imam Muslim: La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا الله، لا إله إلا الله كتي لا واتو باب أبن ذا أي وبوتا تغسكيا سي الله. كان إقرار توحيد كني، kana mai tabbatar da cewa ba wanda za a bautawa sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki na gare shi shi Allah, walahul hamdu, kuma dukkan godiya ta tabbata ga Allah, dama tashi ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah mai iko ne akan dukkan komai, wa huwa qadirun ala kulli shay, dukkan komai Allah mai iko ne akai, ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Allahumma ya Allah, la mani'a lima a'taita, babu mai hana abin da ka bayar. Kaga kana tabbatar da har yanzu tauhidin rububiyya kenan. Wa ke bayarwa? Allah. Wa ke hanawa? Allah. La mani'a, babu mai hanawa, lima a'taita, ga abin da kai ka bayar ya Allah. Wala mu'tiya, ba kuma wanda ya isa ya bayar da lima mana'ata, abin da ka hana. To me na damuwa? Me na zargin cewa wane bai bani ba? Don yana da shi bai baka ba, Allah ne bai baka ba. Wani kuma a baya da shi din da kyar da kyar kuma zai zo ya baka. Saboda haka in Allah ya ce ka samu sai ka samu, in baka samu ba Allah ne bai baka ba. Kada ka tara hankalinka, kada kuma ka tayar da hankalin waɗanda Allah ya ba su abin duniya. Ka zo kana cewa kullum ka matsa musu, kana ƙofar gidansu, kana ma'aikatansu, kana ofishinsu, kana gindin kasuwansu. Ka zauna inda Allah aje ka, ka tashi ka nemi abin da aka halatta ma. Ka tabbatar cewa tauhidin rububiyya na tare da kai. La mani lima ataita, ba mai hana abin da Allah ya bayar. Wala mu'ti lima mana'ata, ba wanda ke bayar da abin da ka hana ya Allah. To tunda ka yi ikrarin cewa in ka samu daga Allah, in ka rasa daga Allah, to ka tashi ka nema da kanka, kar ka daura nauyinka akan mutane. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wala yanfa'u kuma ba zai amfani ba, dhal jaddi ma abocin wadata. Aljaddu ana fassara shi da alghina, ana fassara shi da alhaz, wato rabo. Wanda yake da wani rabota, yana da wani matsayi, yana da wani abu, ba zai yi amfani ba a wurin Allah. Babu dangantaka tsakanin Allah da bayinsa sai dangantakar bauta, bawa da ubangijinsa. In ka bautawa Allah kai ne mai daraja, in baka bauta masa ba kai ne lalatacce. Inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. Wanda yafi ku daraja a cikin ku, wanda yafi jin tsoron Allah. Kuma Allah da ikonsa sai ya rufe tsoron nan. Da muna gani a zahiri shi wanda yake tsoron Allah ma kuma ba zai samu zaman lafiya ba. Da a ce kamar yadda in mutum ya ci abinci ya ƙoshi ya yi kiba, za a ga cewa ya yi jiki ko don yana cin daɗi yana wani haske. To da kamar haka idan mutum yana da takawa za a ga takawan nan a waje, to shi ɗin ma musiba ce. Domin riya ba ta bar shi ba, girman kai ba zai bar shi ba, amma sai Allah ya ɓoye takawa ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-taqwa huna yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Tsoron Allah na cikin zuciya. Ina da shi baka sani ba, kana da shi ban sani ba, sai Allah.
Jaddu na wannan kaka.
Duk rubutun ɗaya ne. Aljaddu kaka, amma a nan aljaddu aidal hadd wal ghina, ma'abocin wadata, ma'abocin ɗaukaka, ma'abocin matsayi ba zai amfani a wajen Allah ba. A duniya ne yau yanzu zaman mun nan, inda a ce wani babban mutum ko minista ko wani gabana ko wane ne zai zo, sai kaga an dare ana ta bashi guri ko tun kafin ya sallama ana so a ansa. Amma in wanda rigansa faci-faci ne hakan nan, Allah sarki, daga gonarsa yake ko daga ɗiba yashinsa yake, in ya zo Ya yi sallama ma an kalle shi hakan nan sai a ce ko tababbe ne ma, a juya masa baya. Mu ne muke amfani da irin wannan, amma Allah ba ruwan shi da wannan.
Allahu Akbar. Na'am.
Hadithin mu na gaba, hadithin Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da kuma abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulki kuma nashi ne, wal hamdu kuma sannan godiya ma tashi ce, shi ya cancanta aiwa godiya ta hakika. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah maɗaukaki mai iko ne akan dukkan komai. La haula wala quwwata illa billah, babu wata dibara da nake da ita, babu wani ƙarfi da nake da shi illa billahi, sai da Allah. Da ƙarfin Allah nake yi, da dibarar Allah nake yi. La ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya har yanzu sai Allah. Wala na'budu illa iyyah, ba za mu bautawa kowa ba sai Allah. Wala na'budu, ba za mu yi bauta ba illa iyya, sai ga Allah. Lahun ni'ima, dukkan ni'ima ta Allah ce. Walahul fadlu, dukkan falala na Allah ne. Walahu thana'ul hasan, dukkan kyakkyawan yabo na Allah ne. Allah shi ya cancanta aiwa yabo. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, kyawawan sunaye suna gare shi. Kuma duk wata siffa ta kamali Allah ce fi cancanta da wannan siffa fiye da halitta. Amma ba kowace siffa ba, irin siffar da za a iya siffanta Allah da shi da ita. In ban manta ba, ina jin a cikin lokacin da muke karanta al-aqida at-tahawiyya mun faɗi wata ka'ida: kullu kamalin yumkinu an yusafa Allah biha aw bihi fallahu aula bihi min ghairi. Duk wata kamala, siffa ta cika ta isa, wadda zai yiwu a siffanta Allah da ita, to Allah ce fi cancanta fiye da kowa. Amma akwai siffa ta kamali amma ba a siffanta Allah da shi. Misalin ‘ya'ya, a ce ka yi aure ka yi ‘ya'ya, daga kamali ne ga mutum. In ana ba da wani matsayi ma an ce baya da iyali, sai a ce haba da Allah. Ko yanzu duk zuhudin da yake yana zuwa ɗaukar wazi kaset recording, in aka yi cewa baya da iyali sai a ce kai ya haka. In za a bashi wani limanci ma sai a fara taraddudi. Me yasa? Domin baya da iyali. Kaga a nan na ƙasa ce ga mutum, amma Allah fa rashin mace da rashin haihuwa kuma kamali ne a gare shi. Mattakhadha sahibatan wala walada, bayi da mace balle ɗa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala walahu thana'u alhasan, kyakkyawan yabo ya tabbata ga Allah. La ilaha illallah, ka duba yadda yake nanata wannan kalmar, yana nuna mana azamar wannan kalmar. Kar mutum ya ɗauka cewa kullum ina faɗin la ilaha illallah abu ne mai sauƙi, wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Musa ya ce rabbi allimni shay'an adhkuruka bihi wa ad'uk, ya Allah ka sanar da ni wani abin da zan roke ka da zan ambace ka da shi. Allah ya ce ya Musa qul la ilaha illallah, kace la ilaha illallah. Yace ya rab kullu ibadika yaquluna la ilaha illallah, dukkan bayan ka ai suna faɗin la ilaha illallah. Shi yana so a gaya mishi wata addu'a mai tsawo mai girma irin ɗabi'a ta mutum. Sai Allah ya ce law anna samawati sab'a wal aradina sab'a fi kiffa wa la ilaha illallah fi kiffa malat bihinna la ilaha illallah. Da a ce sammai bakwai da ƙasai bakwai a sa su a hannun mizani ɗaya, a ɗaura la ilaha illallah a ɗaya hannun mizanin, la ilaha illallah zai rinjaye sammai da ƙasai nan duka. Saboda haka ashe wannan kalma faɗin ka ne zaka ji da saukin faɗa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kalmomi suna da saukin faɗi a harshe amma da nauyi a cikin mizani ko? Saboda haka mutum ya lazimci wannan kalmar la ilaha illallah. Gashi a wannan addu'a guda ɗaya mun same ta sau uku. La ilaha illallah daga farko, a tsakiya la ilaha illallah, ana uku la ilaha illallah, mukhlisina lahu dina, muna masu tsarkakar da addini ga Allah, muna masu ikhlasi ga Allah. Mukhlisin shine ban ma tarayyantar da wani abu tare da Allah cikin ibadan da muke yi. Allah kaɗai za mu nufa a ciki. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so. Kafirai eh haka din ne ba sa so. Domin walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi tafarkin su kafin su yadda da kai. Amma ko ba sa so din dole sai mun yi, tunda Allah ya sa mun fahimci addinin musulunci ne gaskiya, to shi din za mu bautawa ila an yatawaffana Allah insha Allah. Bayan ka karanta wannan addu'o'in addu'o'i, sannan ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ka haɗa su kenan? Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya, biyu. A haka ka yi nawa? 33, ka yi 33. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya, biyu, uku. In ka yi 33 ka samu nawa?
99, 33 sau uku. Wannan kenan ɗaya daga cikin irin sifofin da za a yi tasbihi. Sannan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan hadisin irinsa Ka'ab bin Ujra radiyallahu anhu ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu'aqibatun la yakhibu qailuhunna dubura kulli salatin. Yace wa'annan su ne mu'aqibat da ake cewa wanda la yakhibu qailuhunna dubura kulli salatin, duk wanda yake faɗin su a ƙarshen kowace sallah ba zai taɓe ba, ba zai yi asara ba. 33, 33, 33. To amma wanda yake haɗe da la ilaha illallah wa la sharika lahu a ƙarshe, wannan hadisin ruwaya ce daga Abi Hurairah radiyallahu anhu. Sai ka cika da 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kenan ka hada su. Ko kuma a lafazi na biyu ka ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, sai ka cika la ilaha illallah wa la sharika lahu ya zama cikon 100. Ko ka yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, maimakon 33 shi sai ka yi da huɗu, ya cika 100 kenan. Ko ka yi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah Allahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar biyu. A haka sai ka faɗi lafuzza hudun ka ɗauki ɗaya. In ka yi sau 25 shikenan ya isa, ka samu guda 100. Kowannen su 25, 25 sau huɗu kuma shine 100, ka gama. Sai kuma ɗaya lafazin shine ka dinga subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10. Wannan ga waɗanda suke da gaggawan tafiya, don kana da wata buƙata, wata damuwa, ba sai ka zo na kai 33 33, sai ka yi goma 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 nan, sai ka tashi ka yi gaba.
Na'am.
Wannan hadisi na farko daga ruwayar Muslim, na ƙarshe ma haka daga ruwayar Imam Muslim radiyallahu anhu rahimahumullah. Ina muke?
Na'am. Surori.
Bayan ka yi wa'annan sai kuma ka karanta bismillahir rahmanir rahim. Wannan hadisi ne daga Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu, shi ya rawaito wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya karanta bayan kowace sallah, musamman sallar asbahi da sallar magariba, qul huwallahu da falaki da nasi kafa uku uku. A sallar la'azahar da la'asar da isha'i ka karanta kafa ɗaiɗaya. Idan kana karanta wa'annan za su zamanto gare garkuwa a gare ka daga shaidan. Shaidan duk lokacin da zai zo ya nemi tasiri akan ka, Allah ba zai bashi nasara ba dalilin riƙonka ga wa'annan addu'o'in. Amma idan mutum baya addu'o'in nan bayan sallah, tasbihi babu shi, wa'annan su falaki da nasi da su ayatul kursi babu shi, to yadda shaidanu suke ganin shi kamar kankana tsakanin kankana ne da wuka,
Sai yanka.
haka shaidanu za su gan shi. Amma idan kana wa'annan azkar din, to shaidanu za su ganka kamar jikinka a mulmule yake da dalma. Zaka zamanto, wato zai zamanto maka hisnun mani'un, wato wani katanga ne mai kariya zai kare ka in mutum yana yawaita wayannan addu'o'in. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci la ilaha illallah da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ya ce mutum idan yana yin kafa 100 a ƙarshen falalan sai ya ce kana lahu hirzan min ash-shaytan, zai zama masa garkuwa, kariya daga shaytan. Sai mutum ya karanta suratul ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba sai mun fassara ba ko? Sai kuma qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ba'da kulli salatin, bayan kowace sallah farilla, qul huwallahu kafa ɗaya, falaki kafa ɗaya, nasi kafa ɗaya a salloli lokuta guda uku, a zahar, la'asar, isha, kafa uku uku a sallolin magariba da asbahi. Wannan hadisin ruwaya ce daga Abu Dawud da Nasa'i, yana nan kuma a cikin sahih na Sunan Tirmizi. Ina muke? Sai kuma karanta ayatul kursi. Ayatul kursi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a hadisi game da falalan ayatul kursi. Ga hadisin Abi Hurairah wanda yake cikin sahih. Iblis ya zo zai saci zakatul fitr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abu Hurairah ya zama shine mai jiran wannan zakatul fitr. Shedan ya zo da buhunsa zai ɗebi wannan zakatul fitr din da sifar mutum. Da ya ce kai kai kar ka ɗiba, ya ce ina da iyali, ina da buƙata.
Sai bashi ya tafi. Washe gari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, kafin Abu Hurairah ya magana sai ya ce, me kai da abokinka na jiya? Annabi ya tambaye shi, ya ce ai ya ce mun yana da buƙata sai na ƙyale shi ya tafi. Ya ce ƙarya yake yi, zai sake zuwa. Abu Hurairah tun da ya ji zai zo ta sai ya zo na yana jira, sai ga mutumin kai zo da buhunsa, ya sunkuya zai ɗiba. Ya kama shi ya ce ni ina da buƙata, ina da iyali, kai haƙuri in tafi in ci da iyalina. Sai ya ƙyale shi ya tafi. Washe gari ya sake tambayan shi, ya ba da labari kamar na jiya, ya ce ƙarya yake yi zai sake zuwa. Da ya zo na ukun ya ce kai ya isa haka, yau kam sai na kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da Allah kai haƙuri ka bar ni, zan sanar da kai wani abu, ka bar ni a dalilin wannan. Me za ka sanar da ni? Ya ce to idan ka zo da daddare bayan faduwar rana ka karanta ayatul kursi kafa ɗaya, za ka waye gari cikin kiyayewan Allah. In ka waye gari ka karanta kafa ɗaya, za ka yi ne cikin kiyayewan Allah. Sai bashi ya tafi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ya kuka yi? Ya ce gashi gashi abin da ya karantar da ni falalan ayatul kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, yayi maka gaskiya amma shi makaryaci ne. Ya ce ka san waye ne? Ya ce ban sani ba. Ya ce shine Iblis. Kaga Iblis ya san falalan ayatul kursi. Saboda haka karanta ayatul kursi yana da falala. Bayan wannan akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa duk mutumin da yake karanta ayatul kursi dubura kulli salatin lam yamna'uhu min dukhulil jannati illa an yamuta. Ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa kawai. Kana so aljanna? Eh, to kai ta karanta ayatul kursi, ba shi kadai ba fa, kai kiyaye sauran ibadun. Kar ka ce ayatul kursi kadai ne zai shigar da kai aljanna don neman sauƙi. A'a, dubura kulli salatin, ka tsaye da sallah daidai, sannan bayan ka yi sallah ka karanta ayatul kursi, insha Allah zaka shiga aljanna da falalar Allah da rahmarsa. Wannan hadisin al-Imam an-Nasa'i ya kawo shi a cikin Amal Yawm Laila, sannan kuma Sheikh Al-Albani rahimahullah ya kawo shi a cikin silsila sahiha, ya ce hadisi ne sahih. Ayatul kursi kamar haka: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Aqiba kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah zaka karanta wannan. Aljanu ba sa son wannan ayar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba sa son.
Na'am.
Ana
Mutum raka na yayi yana yin 12 sai kwanta.
ban san me dalilin shi ba. Sharaɗin cewa 12 ɗin shine magana, amma ka karanta gwargwadon abin da Allah ya sauwaka ka karanta, ka samu saukin karantawa, babu laifi. Amma ka ce zan karanta adadi kaza, ba tsallakawa, ba rage, ba ƙari, to wannan kar ka zo ka asasa wata bid'a. Kafa ɗaɗɗaya ne bayan kowace sallah, kafa ɗaɗɗaya, biyar kenan, da safe ɗaya da daddare ɗaya, bakwai. Wannan kenan. Halas, ina muke? Sai kuma hadisin Abi Dharrin radiyallahu anhu. Na ko mufassara
Eh, to ka soma ina so ka soma
na so mufassara a an soma dai.
Sai da soma.
Abinda Allah madaukake ke faɗi cikin wannan ayar, Allahu shine Allah. Wato ayatul kursiyu kamar bayani ne game da zatin Allah, kamar yadda qul huwallahu bayani ne game da Allah. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Shi Allah shine wanda babu wani abin da za a yi wa bauta sai gare shi. Shine alhayyu alqayyum, rayayye ne, sannan kuma alqayyum tsayayye ne. Alqayyum shine alqa'imu ala nafsihi wa ala ghairihi. Shi wadatacce ne, ya wadata ga zatinsa kuma yana biya bukatun halittansa. Shine alqayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah maɗaukaki gengedi bai kama shi. La ta'khudhuhu sina, gengedi bai kama Allah, balle kuma bacci. Domin gengedi shine mafarin bacci. Amma in aka ce la ta'khudhuhu an-nawm, bacci ba zai kama Allah ba, to mai yiwa zai zo a hankalin tunaninka cewa mai yiwa yana gengedi amma baya bacci. Sai ya gabatar da cewa Allah baya gengedi balle kuma bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, yana ga Allah, halittansa ne, mulkinsa ne, suna cikin ƙarƙashin sarrafawarsa duk halittun da suke cikin sama da suke cikin ƙasa.
Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Wane ne wanda zai iya yin ceto a wajen Allah in ba da izinin Allah ba? Akwai shi ne? Babu. Kenan ba wanda zai yi ceto a wajen Allah sai da izinin Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah yana sane da abin da ke gaban halittu da bayan su. Ma baina aydihim, abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da kuma abin da ke baya gare su. Ma baina aydihim, abin da ke gaba gare su shine abin da za su tunkara zuwa gaba, abin da ke lahira. Wa abin da suka yake baya, abin da suka bari na ayyukan da suka aikata wanda sun bari, ƙarshe za a zo a yi musu sakayya da shi. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Su bayi la yuhituna, ba su iya kewayewa wajen sani, bi shay'in, da wani abu, min ilmi, cikin ilimin Allah, illa bima sha'a, sai abin da Allah din ya so. Ma'ana mu halittu ba mu iya sanin wani abu gami da Allah sai abin da Allah din ya sanar da mu. Bai yiwuwa ka san wani abu gami da Allah sai abin da ya sanar da kai, sai abin da ya saukar a cikin alkur'aninsa. Ya gaya mana sunayensa a cikin Qur'ani da hadisai, sifofinsa Qur'ani da hadisai, ayyukansa Qur'ani da hadisai. A wannan muka san Allah. Kenan idan mutum ya ce in ka ce Allah ya yi kaza ko yana da kaza, in ya ce a'a wannan ai na mutum ne, sai mu tambaye shi a antum a'lamu amillah, shin ku ne kuke da sani ko Allah? Allah ya ce mana ar-rahmanu alal arshi istawa, ya daidaita bisa al'arshinsa. Sai kuma ka zo ka ce a'a ba shi ba ne, mulkinsa ne. A'a, me yasa bai ce alal arshi istawa mulkuhu? Me yasa bai faɗi haka ba? Yace ar-rahman alal arshi istawa, haka ne? Ya ce ar-rahman alal arshi istawa. Saboda haka mu tsaya inda ya faɗa. Duk siffan da Allah ya siffanta kanshi, kar mu nemi yin tawili, kar mu nemi yin gyara, mu ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wannan shine samun lafiya. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. Kursiyin Allah ma'ana kujerar Allah, kursiyu shine kuris, kujerar Allah. Wasi'a, wannan kujerar ta yalwaci samawati wal ard, sammai da kasai duka. Kujera ce guda amma ta yalwaci sammai da kasai. Da za a ɗauki sammai da kasai ɗin nan gaba ɗaya a mulmula su, a ɗora su akan wato kursiyu, kamar ka ɗauki naira guda na ƙarfen nan, tal ɗin nan, ka je da shi, misali ka je da shi filin sukuwa, ka je ka aje a tsakiyar filin sukuwa. Wannan naira ɗaya kwandala akwai abin da ya tare a filin sukuwa? To kamar haka aka ɗaura sammai da ƙasai akan kursiyi. Idan da za a ɗauki wannan shi kursiyun kuma a ɗaura shi bisa al'arshi, kamar wannan kwandalan ne a cikin filin sukuwa. Wallahu fawqa al'arsh wal kursiyyu mawdi'al qadam. Saboda haka girman Allah sai shi ya sani, ba za mu iya musan zatinsa ba. Shi yasa ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba mu iya sanin ilimin Allah, ba mu iya sanin zatinsa sai abin da ya sanar da mu. In kuma muka ce za mu rubuta, ya faɗa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Da a ce duk abin da ke doron ƙasa na itace, kowane irin itace ya zama alƙalami, a yi alƙalami da su. Duk koguna da ake da su a duniya su zamanto tawada na rubutu. A ɗauki alkaluman nan na duniya za a dinga rubutawa da tawadan nan na duniya kalmomin Allah, to sai tawadan nan da alƙalamin ne ya ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Saboda haka ina bawa zai san Allah in ba in Allah ɗin ya so ba? Mun san shi ta inda ya sanar da mu. Saboda haka mu tsaya akai kar mu shishigi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hibzuhuma, ay la yathquluhu hibzuhuma, basu nauyayi Allah ba kiyaye su. Kursiyu din da sammai din da kasan gaba ɗaya ba su yi wa Allah nauyi ba wajen kula da su. Allah bai ce bari ya kula da al'arshi ba ya manta da mutane, bari ya kula da wannan ya manta da kiyashi ko kifi da ke cikin ruwa. A cikin dabbobin Allah da ya halitta a cikin daji zaka ga akwai dabbobi makafi ba sa gani, amma kuma suna raye. Wa ke ba su in ba Allah din ba? Saboda haka Allah subhanahu bai ba su yi ban nauyi ya kiyaye wa'annan halittun duka ba. Wa huwa al-aliyyu al-azim. Allah shine al-aliyyu madaukakin sarki, al-azim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba yuhyi wa yumitu. Amma a wannan hadisin Abu Dharr akwai ƙarin Yuhyi wa yumitu, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya. Yuhyi yana rayarwa, wa yumitu kuma yana kashewa, kuma shi mai iko ne akan dukkan komai. Zaka faɗi haka sau 10 a sallar asbahi da sallar magarba. Wasu suna ƙarin cewa yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Eh, wa huwa hayyun la yamutu daidai ne, amma in dai ba a wannan hadisin kake nufi ba haka kake yi to daidai ne, amma in a wannan hadisin ne ka tsaya yuhyi wa yumitu din, kamar yadda nassan waridan anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A nace wancan suna kawo addu'an shiga kasuwa.
Na'am, na'am. Sai kuma hadisi na gaba daga Ummu Salama radiyallahu anha, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wannan kuma a sallar asbahi ne, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala ba'da salami min salati al-fajr. Rawahu Ibn Majah wa huwa hadithun sahih kama fi sahih Ibn Majah wa Majma' zawaid lil Haythami radiyallahu anhum. Wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bayan sallar asbahi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Allah ni ina roƙonka ilimi mai amfani. Ilman nafi'an shine ilimin da zai gyara halin wanda yake da wannan ilimin, ilimin da zai baka tsoron Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, ya baka tsoron Allah, ya gyara ka, ya sa ka zama kana da ladabi da iya magana, wannan shine ilimi. Amma a ce kana da ilimi kuma kowa in ka buɗe baki zai ce Allah ya kiyaye, Allah ya sauwake, to ba ilimin kenan. Saboda haka mal ilmu illa al-amal bi, ba ilimin ba ne, aiki ne shine ilimi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Allah ina roƙonka ilimi mai amfani, wa rizqan tayyiba, da arziki tsarkakken arziki. Rizqan tayyiba ay rizqan halala, ka bani arziki wanda yake halal. Rizqu tayyib shine wanda zai taimaka maka wajen bin Allah, ba ka saba ma Allah ba. Wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki abin karɓa, ba ka wahala wajen ibadar ba, ka yi ibada kuma Allah ya karɓi wannan ibadar, ita ce nasara. Shine kake addu'a Allah ya baka daman ibada da za a karɓe ta, wa amalan mutaqabbala. Sai yasa kullum mutum zai ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kamar da Ibrahim alaihi salam lokacin da yake daga ɗakin Ka'aba yake faɗi. Mutum in yayi ibada yayi addu'a Allah ya karɓi ibadar, ba kai ibadan ba. In Allah ya ce bai ya so me zaka yi? Baka da abin da zaka yi. Ba kayan kasuwa ba ne balle a ce in Allah ya ce bai ya so ka kaiwa wani wanda zai saya, in wannan bai ya so ai akwai mai so ko? To ibada ce, shine kadai mai karɓa. Saboda haka idan kana ibada ka yi fatan Allah ya karɓi wannan ibadar wajen tsarkaka niyya da sauransu. Wannan hadisin kamar yadda muka faɗa Ibn Majah ya rawaito shi.
Malam, ina halitta wannan farin kuɗi ne ko kuma da sauran abubuwa masu kyau?
Duk sun shiga ciki. Rizqan tayyiba, arziki. Wa bis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. In an ce arziki komai ya shiga ciki. Amma tunda an ce rizqan tayyiban, abin da mutum zai mallaka ne, sa'on dukiya, sa'on duk wani abin da za a ce naka ne, ya zama ka mallake shi ta hanya mafi wato dacewa. Alaikum. Ba sharaɗi ne ka jera su haka ba, a nan littafin ne aka jera su, amma in ka duba a hadisai ba haka suke a jere ba. Sai dai kusan wa'annan addu'o'i duka ya kamata mutum ya yi su bayan wa'annan sallolin, musamman sallar asbahi da sallar magariba, mutum ya kula da su sosai. Na'am. Eh, akwai a wata hanya. Gashi wannan ya Malam Ibrahim ya faɗa a cikin shiga kasuwa, la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul hamdu wa ala kulli shay'in
Na haka haka.
yuhyi wa yumiitu wa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na shigan kasuwa. Amma wannan na bayan sallah ne. Kowace addu'a ka aje ta inda take, in ka canza mata wuri ka kawo sabon abu. Shi yasa malamai suke cewa idan mutum ya yi subhana rabbiyal a'la a cikin ruku'i zai yi sajada. In ka kawo rabbiyal a'la a cikin ruku'i, ka kai rabbiyal azim a cikin sajada, ka canza musu wuri. Ba haka annabi ya karantar ba, saboda haka za ka yi sajada saboda canzawa da kai. Kowace addu'a mu aje ta inda take, kamar addu'ar kwanciya, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar Allahumma salamtu nafsi ilaika, a can ƙarshe wa nabiyika alladhi arsalta, haka annabi ya ce. Shi wanda aka karantar da shi wannan hadisi sai ce wa rasulika alladhi arsalta, sai annabi ya ce a'a, Ka ce wa nabiyyika alladhi arsalta. Ar-rasulu huwa an-nabiyyu, amma sai ce wa nabiyyika, bai ce ar-rasul din ba. Saboda haka addu'a tawqifiyya ce.
Hatta ma wannan tasbihin na kwanciyar akwai khilaf a jerin shi, kamar ba kamar na cikin bayan salam ɗin ba.
Na'am. Kowace addu'a dai haka mu aje ta inda shari'a ta aje. Kar mutum ya ce ai wannan addu'a tana da daɗi, saboda haka bari in sa ta wuri kaza. A'a, ba kai zaka sa ba, shari'a ce za ta sa. Addu'ar mu ta gaba kuma du'a salatul istikhara. Wannan addu'a ce da za a yi a sallar istikhara. Istikhara me ake nufi da ita? Ma'ana min an ɗauki lafazin ne daga al-ikhtiyar, zaɓi. Istikhara ma'ana neman zaɓi. Ka sa al'amura a gabanka, abubuwa biyu ko uku ko huɗu, baka san wanne ne yake da alkhairi ba. Kana so ka sayi wani gida, ga wani gida a nan an ce kaza, ga wani gida a nan an ce kaza, kana taraddudi wanne ya kamata ka saya. Kana da ya kana so ka aurar, mazaje biyu sun zo, wa za ka baiwa ciki? Kana so ka auri mata biyu suka zo, mata da kake suka aura biyu suka zo, baka san wacce ce za ka aura ba. Duk dai wani abu da ya zo maka, abu ɗaya, biyu ko kuma ɗayan, in yi ko in bari, sai ka baiwa Allah zaɓi wanda ya san abin da yake ɓoye, ya zaɓar maka wanne ne fi alkhairi a cikin wa'annan abubuwa. Wannan shine ma'anar al-istikhara. Shi yasa ake cewa ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Ba zai taɓa yin abin nan taɓewa ba duk mutumin da yake istikhara. Mutumin da yake neman shawara kuma a wajen mutane ba zai taɓa yin wato nadama ba. In dai kana shawarar mutane ba za ka yi nadama ba. Haka in za ka yi istikhara ba za ka taɓe ba. Samun sa alkhairi ne, rashin sama alkhairi ne, tunda Allah ka baiwa zaɓi. To amma istikhara mu batta yadda take, don wasu suna wa istiharan addu'ar istikhara kwaskwarima. Idan suna son abun sai su ce ya Allah, ko da babu alkhairi ka juya shi ya zama yana da alkhairi. Annabi ko ba haka ya ce ba. Ya Allah, in babu alkhairi ka canza min da wanda ya fi alkhairi. Wannan ita ce addu'ar annabi. Qala Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, Jabir dan Abdullah Allah ya daɗe radiyallahu anhuma, Allah ya daɗe shi da mahaifinsa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuna al-istikhara. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana karantar da mu addu'ar istikhara fil umuri kulliha, a al'amuran mu dukka, a duk al'amuran da muke yi mun istikhara. Kenan ba sai aure ba, amma mu nan yawancin mu sai a aure muke istikhara. Kamar yadda na faɗa, za ka sayi gida, ka sayi mota, ka yi menene, duk ka baiwa Allah zaɓi. Kuma addu'a haka, kar mutum ya ce sai manya-manyan abubuwa ne mutum zai roki Allah. In ka yi alwala tsakiyar dare ka zo ka zauna, ko takalminka ne ya sinke, ka zauna ka roki Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rokan Allah a komai, kuma yana umurta mu mu roki Allah a dukkan komai. Hatta shis'a na'alhi idan qata, har igiyar takalmi in ya yanke, Allah yana so ka roke shi. Wato abu dai wanda yake mafi kaskanci dai, mafi sauƙi ba kamar abu mafi sauƙi ba kamar silifar na naira 30 ko 40 da ya sinke, ka je ka sayi wani, wani ma ba zai daure ba sai ya sayi wani ko. To amma ko shi Allah yana so ka roke shi. Saboda haka istikhara annabi yana karantarwa fil umuri kulliha, kama yu'allimuna as-surata min al-qur'ani, kamar yadda yake sanar da mu sura na al-qur'ani. Kaji muhimmancin istikhara, yana karantar da mu istikhara kamar yadda yake karantar da mu sura na al-qur'ani. Yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza hamma ahadukum bil amri, idan waninku ya himmatu ga wani al'amari, ka yunkura za ka yi wani abu, shine idza hamma. Fa in hamma ila hasanatin bi hasanatin falam ya'malha, da in hamma ila sayyi'a, ka yunkura za ka yi, falyarka raka'ataini min ghairi al-fariida, mutum yayi raka'a biyu ba tare da farilla ba. Kar mutum ya ce ai sallar asbahi ma farilla ce, idan ka yi sallar asbahi sai ka ce za ka yi addu'ar istikhara. A'a, istikhara a sharaɗinta ka yi sallah raka'a biyu ba farilla ba, nafila, don wannan addu'ar za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ga surar da za ka karanta ba, saboda haka sai ka karanta kowace sura, ko kuma ka karanta qul ya ayyuhal kafirun a farko, qul huwallahu a raka'a ta biyu, ko kuma duk sura da ta sawwaka a gare ka.
Misali in mutum zai istihara da dare, ganin lokaci ne wanda aka ce kusan kowane bukatu za a yi a amsa.
Na'am.
Sai ka sake kara Addu'an ta istihara. Amma a cikin nafilfilin ka ɗin ne sai ka ɗauko wanda ka saba yi, ka ɗauko wannan ɗin ka ayyana shi ne za ka yi istihara da shi.
Daidai ne.
Na'am.
Kai kudure da cewa za ka yi addu'ar istikhara ƙarshen wa'annan raka'o'in guda biyu a cikin jerin raka'o'i da za ka sallata. Wannan daidai ne.
Na'am.
Alaikum salam. A ko da rana za ka yi, ba sharɗanta cewa ga lokacin da za ka yi ba. Sharaɗi dai ka yi sallar raka'a biyu ba farilla ba. Thumma liyaqul, sannan ɗayan ku ya ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmik, ya Allah ni ina baka zaɓi cikin ilminka. Dama ya san abin, amma kuma kake bashi zaɓi. Ina baka zaɓi. In mutum ne ka zo ka bashi zaɓi sai ya ce to bari in yi tunani, ko bari in yi shawara, ko kuma don wata tajriba kafin ya baka shawara. To amma Allah dama cikin saninsa. Wa astaqdiruka bi qudratik, ya Allah na jingina maka wannan abin ga ikonka, dama kana da ikon yin abin. Astaqdiruka, ina ba wato baka ikonka, bi qudratika, cikin ikonka, dama da ikonsa na yin abin. Saboda haka kana so ya zabar maka mafi alkhairi a ciki. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ya Allah ni ina roƙonka daga falalanka wanda yake mai girma. Fa innaka taqdiru wala aqdir, ya Allah kai kana da iko, kana iya yin wannan abin, amma ni bani da iko. Taqdir, kana iyawa, ni bani iyawa. Wa ta'lamu wala a'lam, Allah kai kana sani amma ni bani da sani. Alkhairi ne ko sharri ne ban sani ba. Nawa mutane za su nemi kuɗi, ƙarshe kuɗin ne ya zama musiba gare su. Nawa za su auri mata su zama dalilin musibar halakar su. Nawa nawa irin abubuwa da yawa. Mutum zai tsammanin alkhairi na ciki ba tare da ya baiwa Allah zaɓi ba, shi ya baiwa kansa zaɓi, ya je ya zaɓa kuma ya zama masa musiba. Saboda haka kai wa Allah zaɓi, insha Allah ba za ka yi nadama ba. Wala alam wa anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masanin duka abin da yake ɓoye. Allahumma ya Allah in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah in ka san wannan al'amarin a gare ni hadha al-amra khairun, haka ne, anna hadha al-amra, lalle ka in ka san wannan al'amarin da na sa a gabana, wa yusammi hajatahu, sai ka ambaci bukatarka a nan kenan. Ya Allah in ka san auren da zan yi, in ka san kasuwanci da zan yi, in ka san tafiyan nan da zan yi, in ka san ginin nan da zan yi, duk fil umuri kulliha ya ce ko? Saboda haka ko yadi zaka saya kai istikhara. Sai ka ce a yadi kuma? Eh, baka san alkhairi sa da sharrin sa ba. In kai Allah zai baka lada kuma ya zabar maka mafi alkhairi. In baka yi ba kuma in ka sa ka yi sa ka dace shikenan. Don kada ka je ka sai wani yadin da in ka sa zaka girman kai. Kaga musiba kenan. A?
Ɗaukar kaba aka yi mutum shi ma zai iya yi.
Ɗauka me?
Kaba kamar sata aka yi wa mutum. Shi ma zai iya yi.
In an yi sata? An yi wa mutum sata, ya yi istikhara? Ya ce me?
Allah ya sa hakan da kayan aka ɗauka Allah sa shi ne.
A'a, ba wannan ba ne. In aka yi sata, zaɓin inda alkhairi a mayar, in babu alkhairi ba ya riƙe. In ya riƙe ka yafe mishi? Ba ka yafe ba, saboda haka ba a addu'ar istikhara. Idan aka yi wa mutum sata sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wannan ita ce.
Na'am.
Za mu zo a ƙarshe.
Na'am.
Sai ka ambaci bukatarka, sannan ka ce in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairun li, ya Allah in ka san wannan al'amari na sa a gaba abu kaza ɗin nan alkhairi ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, ba zai zama fitina ga addini na ba. Kar ka je ka sai ka shiga wani kasuwanci garin ƙirga kuɗi, ayi azahar baka sallah, ayi asar baka masallaci, ayi ina ne da kana sallah a masallaci kana zuwa ɗaukan ilimi, ƙarshe kana ƙirga kuɗi a gida har dare yayi, musiba. Ko kana bin kadon bashi har ka manta da baka yi sallah ba, musiba. Ko kuma ka aure wata matar da za ta hana ka fita masallaci, kana zuwa masallaci sai ka ce kai yanzu fa ban san hajiya ya take ba, sai ka gudu ka koma. Ko kuma ta ce Alhaji zauna nan kar ka fita, sai ka ce to hajiya. To kaga musiba. Saboda haka ya zama abin alkhairi ne ga addininka, wa ma'ashi da kuma rayuwata, wa aqibati amri da ƙarshen al'amarina, har in bar duniya abin ne ya zama alkhairi gare ni. Ya Allah in ka san alkhairi ne gare ni. Aw qala, ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajilihi wa ajilihi, maimakon cewa fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ɗin nan, addini na da rayuwata da ƙarshen al'amarina, maimakon haka a wata ruwayar shi rawin ne ya shako, ko kuma ya ce ajilihi wa ajilihi, ga duniya sa ko kuma lahirarsa. Ajil ita ce duniya, an kira duniya da ajil saboda saurin tafiyanta.
Na'am.
Ajil kuma abin da yake ƙarshe shine lahira. Faqdurhu li, Allah ka kaddara min shi, wa yassirhu li, ka sauƙaƙa min shi, thumma barik li fihi, sannan ka sa min albarka a ciki. In alkhairi ne Allah ya kaddara ka samu, ya zama sauƙin da saukin samu, sannan kuma Allah bayan ya baka din ya tara maka albarka a ciki. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah in ka san wannan al'amarin da na sa a gabana sharrun li, sharri ne a gare ni, fi dini, ga addini na zai fitine ni, wa ma'ashi, ko rayuwata wannan abin zai fitine ni, ko kuma wa aqibati amri, ko ƙarshen al'amari na, aw qala, ko kuma ya ce ajilihi, ga duniyarsa, wa ajilihi, da kuma lahirarsa. In sharri ne fasrifhu anni, Allah ka kawar da wannan abin daga gare ni, wasrifni anhu, ka kawar da ni daga gare shi, ma'ana shi ma ya je wata hanya, ni ma in je wata hanya. Waqdur li alkhaira, Allah ka kaddara min alkhairin haythu kana, duk inda yake alkhairin kaddara min shi ya zo. Thumma ardini bihi, sannan Allah ka yarda da ni cikin wannan al'amarin, ma'ana ardini bihi, ka sa in yarda da shi. Kaga kenan akwai hikima a cikin wannan addu'ar. Sabanin abin da wasu suke yi cewa ya Allah ko da babu alkhairi ka juya shi ya zama da alkhairi. A'a, in ka roki Allah da alkhairi, da yake yawanci istikhara mu akan aure ne. Misali mutum ya sa ya nemi auren mace tsawon watanni suna abin nan kai kawo, da ya zo ya istikharan nan shi ga abin da ya sani hankalinsa ya fi kwantawa a kanta. To amma da ya roki Allah ya ce Allah ka kawo mu alkhairi a duk inda yake. To in Allah ya kawo, in baka yarda da abun ba fa alkhairi ne amma baka yarda da shi ba, kaga nan ma ba a samu nasara ba. Har yanzu kake hadawa da addu'a thumma ardini bihi, Allah bayan ka bani ka yarda da ni wannan abin, sai kaga ka samu natsuwa tare da shi. Ko kun yi shekara nawa da wannan, yau wannan dare ɗaya ka je ka gani aka ɗaura aure, sai kaga ka samu natsuwa tare da ita. Domin inna qulubal ibadi baina asbu'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Zukatan baya duk suna tsakanin hannun Allah, Allah yana jujjuya su yadda ya ga dama. Shi zai sa mace ta so wannan ta ki, shi zai sa ka so kai wannan ka ki, na nesa ya kawo kusa, na kusa ya kai shi nesa. In Allah ya kawo na nesa kusa, sai ka ga ba kai tsammani ba, sai a ce wani ya kira ka ya ce dama na shirya maka wani abu ne, gashi gashi gashi, ka zo ka yi sanin ka ɗauka, kawai ka yi sanin ka ɗauka. Wani kuma a ce wallahi gobe ka zo ka yi sanin, gobe in ka zo sai a ce wallahi accountant din ya yi rashin lafiya, ƙarshe a ce ya rasu an kawo wani accountant, ƙarshe ya ce ban ma san me kuka yi ba tukun. Abun yau ya je shekaru nawa aka yi irin wannan. Saboda haka Allah kake roko, faqdur liyal khaira haythu kana thumma ardini bihi, duk inda yake Allah ya kawo alkhairin kuma ya yarda da kai wannan abin.
Akramakallah.
Wannan hadisin ruwaya ce daga al-Imam al-Bukhari rahimahullah.
Na'am. Yanzu in muna so mu haɗa siga mutum zai istihara inda rawiya ya shakku. Ma'ana ke na'am, sai ka ɗauka ɗaya kenan ka haɗa da jumla na baya.
Inda ya shakku zaka cire ɗayan, ba duka zaka ce ba. Eh, haka. Akwai ruwaya da ta zo babu wannan au qala ajilihi wa ajilihi din.
Na'am.
Kawai in kunta zalamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi.
Na'am.
Ba tare da au ajilihi wa ajilihi din ba. Wallahu a'lam.
Wannan kalma ajilihi ajilihi ainihin su gaggawa ne ɗan?
Na'am. Eh. Ajala daga ajal ne, khuliqal insanu min ajal, gaggawa shine ajil, abin mai gaggawa ita ce duniya.
Na'am.
Ajil kuma abun jinkitawa, kamar a sa masa ajali shine ajil.
Na'am. Jazakallah.
Na'am. Na istikhara yaushe ya kamata a yi? A'a, ka yi sallah, ka yi sallama, sannan zaka karanta, ba cikin sallah ba ne. Na'am. Ka ambata da yarenka, Allah yana jin yarenka. La taqtalitu alaihi al-alsin, har suna ba sa jirkita zuwa ga Allah. Na'am. Wani yayi tambaya a nan, nace mishi ina zuwa. Ma daban-daban. A addu'ar ya zo da sigar ɗaya ne. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wannan al'amarin, kowace buƙata kai mata istikhara don kanta. Na'am.
Mun fara karatun nan ga kira zaba bi lisani isha.
Maharam ba. A'a. Wannan ba zai, akwai hanyoyin da zai bi wanda zai magance ba tare da yayi wannan ba. An gane? Namiji zai taɓa jikin mace a halin larura, a halin buƙatuwa ga haka. In ba a taɓa ba abin ba zai yiwu ba. Ba kuma maharaminta, ba kuma mata da za ta yi, to nan ne namiji ajnabi zai taɓa. In akwai ba zai taɓa ba. Saboda haka akwai canjin wannan ɗin. Wayanda suke yi sun sani.
Na'am.
Ya yi sabo, ba haka annabi ya ce ba. Annabi ya karantar da mu addu'o'in bayan tahiya, bayan tahiya kar kai sallama, addu'o'i mun karanta mun wuce ko?
Na'am.
Yawwa. Wace addu'ar? Wannan ibada ce mai zaman kanta istikhara. Shi yasa ake mata sallah ta musamman.
A taƙaice ba a yin ta Sai raka'a biyu.
Ba a yin ta cikin sallah. Sai raka'a biyu. Ka yi sallama sannan ka yi. Ba lokaci ƙayyadadde na cewa za ka yi lokaci kaza. Wa ma nadima man istakhara, duk mutumin da ya yi istikhara al-khaliqa, ya bai wa mahalicci zaɓi, ba zai yi nadama ba.
Na'am.
In dai ka yi istikhara to ba za ka yi nadama ba. Wa shawara al-makhluqina al-mu'minina, kuma ya shawarci abin halitta masu imani. Ka shawarci bayan Allah mu'minai. Wa thabata fi amrihi, kuma ya tabbata cikin al'amarinsa. Kaga abu uku kenan. In kana so kai abu na farko kai istikhara, na biyu ka shawarci mutanen ƙwarai, na uku ka dogara ga Allah, ka yi azama kai abin. Misali ka je zaka sai wani fuloti, wani gida ginanne zaka shiga ka zauna da iyalinka, sai kaga gidan nan ya baka sha'awa, ka tambaya, sai ka zo ka baiwa Allah zaɓi, ka istikhara kenan.
Na'am.
Sai ka shawarci mutane, wannan gidan ya dace in saya, makotan da suke gidajen gefen nan mutanen kirki ne, kadda gidan nan na wani ne an riga an sayar kuma za a sake sayar min kamar da ake yi a wasu wurare da yawa. Gida ɗaya sai a sayarwa mutane uku huɗu a ta haɗa rigima. Ka shawara, ka samu garanti, to kar ka yi taraddudi kuma ka zo kana cewa ni in yi ko in bari. A'a, wa thabata fi amrihi, ka tabbata. Me yasa? Wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah.
Na'am.
Wannan shine. Faqad qala subhana, kuma Allah subhanahu ya faɗa, na'am, wa shawirhum fil amri, kuma ka shawarce su a cikin al'amuran da zaka yi. Fa idza azamta, idan ka yi azaman cewa ga abin da zaka yi, to kar ka yi taraddudi, fa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah kawai ka zarta.
Na'am.
Aka ce gashi a zo a yi joint business, kasuwanci na haɗin gwiwa, kawo 100,000, wane kawo 100,000, wannan kawo 100,000, kai istikhara, kai shawarci wanda za ku yi abin nan, ba yan 419 ba ne. In ka samu garantin wannan ka zo ka shiga kawai. Kar ka ce a yanzu in na bayar, in kuɗin ya je ya salwanta fa, in an sata fa, in an yi, to a wajenka ba zai faru ba, zai faru. Saboda haka ka dogara da Allah. To kenan wannan aya daga cikin suratul Ali Imran. Wannan shine insha Allah zai zama ƙarshen darasin mu a kafin Ramadan insha Allah, mumkin ba'da Ramadan ko nuwasil bi mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Darasi na 8 ko an yi tambaya akan istikhara, za a yi sau da yawa ne ko sau ɗaya za a yi? An sa a nan ka duba Nailul Autar na al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah. Istikhara akan buƙata ɗaya za ka yi sau ɗaya. Wasu suka ce za ka dinga nanatawa. A'a, in buƙata ɗaya ka yi mata istikhara sau ɗaya ka yi, ka bar wa Allah. Kuma cewa da ake yi an ka yi istikharan, in ka ji kana son abin yana da alkhairi, in ka ji baka so, wannan duka ana so a gangara zuwa wani rami ne. Kawai in ka istikhara ka zauna ka ci gaba da harkarka. In ka ga abun na da saukin kasancewa to akwai alkhairi ciki. In ka ga akwai cikas to ka gode wa Allah, babu alkhairi ciki. Wannan shine.
Alkhairi ne tsantsa.
Na'am. Istikhara? Eh to me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa farkon hadisin? Idza hamma ahadukum bil amri falyusalli rak'atayn min ghairi al farida thumma liyaqul Allahumma inni astakhiruka bi ilmik. Kai kenan, duk kai kake magana, ya Allah ni na baka zabi, Allah in ka san wannan abin gare ni, gare ni. Amma in kuma mutum ba zai iya yi istikharan ba ne, sai me zaka ce? Allahumma innahu yastakhiruka bi ilmik wa yastaqdiruka bi qudratik. Ko? Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairan lahu fi dinihi wa ma'ashihi wa aqibati amri faqdirhu lahu wa yassirhu lahu thumma barik lahu fihi. Kamar kai masa istikhara. Na'am? Yawa, nan ne mata za ta kada mijin. Sallar raka'a biyu waye zai yi? Shi zai yi ko kai za ka yi? Mafi dacewa in har zai yi, ban ji wani malami ya ce wani zai yi yayi wa wani istikhara ba, ban ji ba. Amma inda zai yi ma, to shi wanda yake da buƙatar ya sallar raka'a biyu, don ba zai iya karanta addu'an ba ne, za ka karanta mishi, ko kuma ka yi masa imla'in addu'ar. In ya yi sallar raka'a biyun sai ka zauna a gaban shi kana karantawa, Allahumma Allahumma inni astakhiruka inni astakhiruka bi ilmika bi ilmika wa astaqdiruka wa astaqdiruka bi qudratika, har ka zo wajen buƙatar sai ka ce to ya faɗi bukatansa. In ya faɗa kuma ku ci gaba, Allahumma Allahumma in kunta ta'lamu in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, har ku je ƙarshe. Wallahu a'lam.
Game da abin da alheri ne.
Na'am.
Kamar neman ilimi, kamar karatu alƙur'ani.
Eh.
Yin nafila.
Na'am.
Wannan abubuwa tun da alherin sananne ne, ba bayyane take ba, za a yi musu istikhara ba.
Eh, akwai abubuwan da alkhairi ne zahiri, amma kuma za a yi musu istikhara. Idza hamma ahadukum bil amri, idza shartiyya. To amma cewa misali neman ilimin addini, baka san farillan, misali gashi mun tunkari azumin Ramadana, baka san hukuncin azumi ba, baka san me zai bata azumi ba, in je in nemi ilimin azumi kuma sai na istikhara? Kenan azumin Ramadan ma wata ran wani zai ce sai ya istikhara kafin yayi. Ba wannan ba ne, wani abu wanda kake so ka aikata ga kanka, amma a zahirin alkhairi ne. Misali kasuwanci alkhairi ne ko? To amma baka sani ba irin wannan kasuwanci da kake so ka fara akwai alkhairi babu alkhairi, ba za ka sani ba. Saboda haka zaka istikhara irin wayannan. Wallahu a'lam.
Akramakallah.
Na'aka sabakaka biha ghayruka.
Akwai tambayoyi.
Na'am. Eh, azkaru sabahi wal masa za a yi ne na safiya, za a yi kabla tulu'i shamsi, da kuma na yamma za a yi qabla al-ghurub. Wasu malamai sun tafi a haka. Azkari na safiya za ka yi bayan sallar alfijir kafin fitowar rana. Azkari na yamma za ka yi da yamma kafin faduwar rana. Qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi wa min ana al-layli fasabbih wa atraf an-nahari wa in kana hadhihi fi khams salawat. Na'am.
Akwai tambayoyin a nan akramakallah guda biyar. Mai tambaya na farko yana cewa janaba ne ta same shi, kuma da ya farka lokaci ya kure, sai ya taimama ya je sallah. Shi ina matsayin wannan sallar nashi?
Mutum ne janaba ta same shi yana bacci ko? Sai da ya farka, in zai yi wanka ya yi sallah, alfijir abin nan rana zai fito. In zai yi wanka ya yi sallah, rana za ta fito. Saboda haka maimakon ya yi wanka sai ya yi taimama ya yi sallah don kar lokaci ya wuce.
Ya yi sallah.
Eh to, sallarsa ta yi.
Na'am.
To amma idza nama ahadukum an salatin aw nasiha, man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha wa dhalika waqtuha. Lokacin da mutum ya farka shine lokacin sallah. Inda a ce bai farka ba sai da rana ta fito, to in zai yi sallar zai yi niyan ada'i ne ba ramako ba, domin wannan shine lokacin sa shi a wajen shi, ba da abin nan tafrid. To wanda ya farka kafin rana ta fito, in ya ce bari sai na yi amfani da ruwa zan ɗauki lokaci, na yi taimama na yi sallah, wannan ya yi ijtihad. Walakin nassin idza abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi game da taimama, hadisin ya kwanta min, yana cewa idan mutum bai sa abin nan ƙasa abin tsarki ne na mumini, wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wal